Dai abin da ya faru, sai na fara cire ƙofofin layin nan da kaji. Musa, yanzu kawai a ce muna tafiya in tsinci miliyan 1, na rantse da girman Allah 10,000.
Eh?
Wallahi 10,000 zan baka.
In ka isa Allah ya tsina.
Ni dai to na ce ma 10,000 zan baka.
Kai ƙarya ne fa. Wallahi tallahi raba ta za a yi daidai.
Wallahi 10,000 zan baka. Ba kai ka isa, naira 10,000 zan baka.
Kai ni zaka ba 10,000?
Kai zan ba dubu.
Dan ka rena mun hankali.
Wallahi 10,000 zan baka.
Ka ce 10,000 zaka ba. Me kake nufi?
Wallahi 10,000 zan baka, ka ba samu baka, ta ma koma 5 wallahi.
Ƙarya kake yi.
Ta koma 3.
Ƙarya kake yi.
Wallahi ta koma 1.
To na ga ranar da zaka fita daga hannu.
500 zan baka in ka ansa, in baka ansa ba.
Sai ka fita mu gani. Muna nan da kai.
Ya cika ni ko an.
Ai kai ɗan Musa, baka san me yake faruwa ba.
Na'am.
Yarinyar nan ta gama ta kira.
Eh. Haba.
Allah ta kira.
Alhamdulillah.
Kar ya rabu mata.
To okay.
Hello?
Hello, masoyina, wai kana ina ne?
Eh wallahi masoyiya ta, ke baki sani ba ne.
So nake in ji.
Yanzu haka ina cikin jirgi, ina faɗa miki yanzu haka Dubai za mu tafi.
Kai, masoyi.
Ke baki ji ƙaran jirgi ba? Ba ki ji. Kin ji ko? Eh mana.
To ne yau budurwarsa ƙarya nake yi, jirgi kuma a nan wallahi sai na tarwatsa ku.
Kai, kaga wannan yaron ba dan an ƙaru ya subhanallah.
Kaga ɗan iskan yaro zai ɓata mana harka ko?
Kai dai bari.
Ai matsa bakinsa ne na haukansa na danne shi.
Isa ne kuma nan yake mana rinka bata iskan jirgi.
Ai kai daidai mutumina. Kai daidai.
Kaga ma kuma tana ƙara kira.
Kaga kaga.
Hello?
Hello, ya na ji an ce fiya wata.
Haba haba masoyiya, ke a yanzu sai fiwata kuma?
Eh.
Ba fa a Najeriya nake ba, a cikin jirgi nake, wani kalma ne na faɗa miki da Larabawa.
To ai shikenan.
Ta ɗauka, ta ɗauka, eh wallahi ta ɗauka, har ta ɗauka.